يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayen mata, barka da asubahin mu a wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, kuma wanda shine ya dace da 26 ga watan uku, shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a darasinmu na iyaye mata a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Kuma yau insha Allah shine karatunmu na ƙarshe a da za mu yi na rufe wannan tafsirin a yau da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya ba mu ikon farawa lafiya a mu kuma gama lafiya. Idan za ku iya tunawa, a mun tsaya ne a gabar magana ta menene adabul mu'ashara, wato wasu ladabbai na kyautata zamantakewa tsakanin ma'aurata guda biyu, miji da mata. Menene abubuwan da suke daɗa danƙon ƙaunar juna da kuma dawwamar auren da rashin lalacewarsa? Tunda daman dai abin da shari'a take da buƙata shine idan an yi aure ya dawwama, kada ya tsinke, kada a kashe shi. Duk inda aka ce miki kisan kai to ba daɗi, to shi ma kisan aure ba da daɗi. To kuma daman ku mata, ribar ku a rayuwa shine ku girma, ku yi aure, Allah ya ba ku kwanciyar hankali da natsuwa a cikin gidajen mazajen ku, kuma a yi ta ba ku shawarwarin menene zai taimaka muku ku tattala wannan auren kada ya watse, kada ya zube. To a cikin wannan adab da ladabbai akwai abin da ya shafi maza, akwai abin da ya shafi mata, akwai abin da ya shafi su duka. Guda 12 ne, mun faɗi kusan guda takwas, yau za mu ƙarasa sauran. Mun ce ana son a yi walima, sunna ne, ana neman albarka idan an yi aure da yin walima, tunda Annabi ya ce a yi walima, to waliman nan a yi ta. To amma me yasa muke samun matsala a auratayyar mu? Mutane sun canja sunna, sun kawo barna. Maimakon a yi walima sai aka koma fati, daga walima sai aka koma gidan picnic, gidan a event center, a samu gurin taro a kashe miliyoyin kuɗi in a birane ne, in a ƙauyuka ne a kashe kuɗaɗe, a haɗu a je a ta kaɗe-kaɗe, a raye-raye. Abincin da za a dafa da sunan walima a mai da shi na faci, daga walima an canja faci. To shi yasa auren baya albarka. Kun yi aure, Allah ya muku ni'ima, kun saba wa Allah, kun yi abin da kuka dama a ciki da sunan kuna faci, amma ba a yi sunna ta walima ba. Sannan abu na biyu, akwai kyakkyawan hali. Miji ya zama mai kyakkyawan hali da matarsa, haka ma ita mata ta zama mai husnul khulq ma'a zawjiha, tare da mijinta. Aure yana daɗewa, baya watsewa idan ana wannan. Abu na uku, akwai ihtimalil adha, jurewa da ɗaukar dukkan cutarwa da mace za ta iya wa namiji. Lalle namiji idan ya zama mai ihtimalil adha, mai ɗaukan juriya da haƙuri akan abin da mace za ta yi masa, to auren zai daɗe. Kuma ba shi kaɗai ya fara yi ba, Annabi ma ya yi haƙuri.
Kuma shi ce istausu bin nisa'i khaira. Matan Annabi su ne manyan mata masu daraja, masu matsayi a wajen Allah a duniya duka, amma su kansu sai da Annabi ya yi haƙuri da su. To idan har matar Annabi ita kanta ya yi haƙuri da ita ya jure, to me yasa ni da kai ba za mu yi haƙuri akan wato wautar matanmu ko rashin hankalinsu ko kuma gajeren tunaninsu ba? Abu na huɗu, a wasanni da ainihin wato raha a tsakanin ma'aurata guda biyu yana sa danƙon zumunci da ƙaunar juna. Ki ga mace ba ta so ta rabu da mijinta saboda wannan 'yan wasanni da yake da ita, ko kuma shi ma miji bai so rabuwa da mata saboda wannan abin da take masa. Kamar yadda Annabi shine abin koyon mu akan wannan, yana yin wasanni da raha tare da iyalinsa. Abu na biyar, dangane da mata da mazan, al'itidalu fil ghairati, a yi tsaka-tsaki, daidai ruwa daidai gari, daidai ruwa daidai tsaki akan kishi. Ke kada kishin ki yayi yawa. Idan kishin ki yayi yawa, to ba za ki ji daɗin aure ba. Duk mace mai zazzafan kishi, ko ƙiba ba ta yi, ko fara ce sai ta zama baƙa, ko mai ƙiba ne sai ta motsi ta yakushe. Ki ga wani dabbara dabbaran baƙi yana ta bullowa a fuskarta, sai ka ce mai sadaure. Haka dai kishi ne ke damunta. In ta je gida sai dai ƙashi, ga abinci, ga komai, ga ƙaton gida, ga mota, ga abin hawa, ga masha Allah hidindimu miji yana yi, komai ana mata, amma mace ta kasa kwanciyar da hankalinta. Me yasa? Tana da zazzafan kishi. Haka shi ma namiji da yake da zazzafan kishi, to zazzafan kishin namiji sai ya juya ya zama tuhuma. Bai yadda da ke ba, duk abin da aka yi yana sa ido, bai yadda da ke ba, yana ta bibiyan ki, yana ta bibiya, nema yake ya kama ki da wani laifi. To wannan yana rugurguza aure. Tunda ka aure ta kuma ka yarda da ita, shikenan ka ci gaba da yi mata nasiha, sauran al'amura ka bar su ga Allah. Akwai wanda ya kafa wa matar sai ce ko kaninta ko yayanta bai yadda ya kira ta a waya ba, tunda namiji ne. To kaga wannan ai zazzafan kishi ne. Ba inda shari'a ta sheka da kaninta uwa ɗaya uba ɗaya ko yayanta uwa ɗaya uba ɗaya cewa in yaji suna waya maimakon aurenta. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Ko mutum ya zo da zarar ya ji mace tana magana da wani namiji, shikenan sai ɗora tuhuma a kanta. Duk mun yi bayani akan wannan, yana kashe aure. Sai ta ji fushi, ta ga ai ba a yarda da ita ba, shikenan. Duk da kuma mun ja muku kunne akan wannan ɓangare cewa akwai masu sakaci a cikin ku da masu rauni waɗanda kuma suna cin amanar aure. Allah shirya da ku. Abu na shida shine wato kulawa da ciyarwa a gida, kuma da kuma yin daidai wa daida. Kulawa da ciyarwa, lalle mai gida ya kula da ciyar da iyali. Duk abin da za a yi na zaman aure, in babu ciyarwa fa akwai damuwa. Ko ma me da haka maza su sani yana daga cikin hakkin matansu akan su ciyar da su, su kula da su. Ke kuma idan an kawo abincin, to sai ki daina yin almubazzaranci, ki daina barna, ki daina zubar da mai, ki daina zubar da siga a falo, ki daina zubar da yaji, ki daina zubar da taliya a kwaroron ruwa. Abubuwan ku daina almubazzaranci. Gashi nan almubazzaranci akan abinci, almubazzaranci akan sutura, rashin kula da kayan yara. Yaro an sa mai sabon kaya, kurin an bashi ya ɗauki reza ya yaga, ko kuma da zarar rigar yaro ta yage ba za a ɗinke ba, sai a je a jefar, a fara goge-goge da ita a gida. Wannan ba daidai ba ne, tabzir ne. Wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Miji ya ciyar, ke kuma ki kula, ki zama mai tattali akan abincin da miji ya kawo. Abu na bakwai shine miji lalle ya nemi ilimi, ya gane hukunce-hukuncen haila da kuma abin da yake da alaka da jinin rashin lafiya, da kuma abin da ya shafi ilimi na aƙida, kyakkyawan ƙuduri, yadda zai koya wa matarsa kyakkyawan ƙuduri, kar ya batta ta rayu akan bid'a idan tana kan bid'a, ko akan gargajiya idan tana kan gargajiya. Malamai suka ce karantar da matarsa ahkamus salati wal haidi wal istihada, ya koyar da ita hukunce hukuncen sallah dole ne, kamar yadda yake ciyar da ita. To dole miji ya koya wa matarsa sallah, dole miji Ya koya wa matarsa hukunce-hukuncen jinanan nan gaba ɗaya. Jinin haila ya miki bayanin meye shi, ya ake gane shi. Jinin haihuwa ya yake, jinin rashin lafiya ya yake. To da wannan ne suke cewa ashe ya kamata namiji ya je ya koyi ilimin sanin harkar jini na mata tun da ku zai yi aure. Don tabbas tsakiyar dare jini zai iya yanke mata. Wataƙila ana azumi ta ƙi ɗaukan azumi, ashe wannan jinin ba na haila ba ne, jinin rashin lafiya ne. To idan mijin ya sani yaya? To sai ya koya mata. To ita bata sani ba, shi bai sani ba, yaya kika gani? An samu matsala. Sannan idan mace ba aƙida, akwai damuwa ƙwarai da gaske. In babu aƙida, to zai yi tasiri akan rayuwar 'ya'yanta. Duk macen da bata da addini, bata da tauhidi, bata da kaɗaita Allah, bata da kyakkyawan ƙuduri da ainihin sanin sunna, ya ake bauta wa Allah, ya shari'a ta ce kaza, to wannan yan'akis, yana iya juyawa ya koma kan 'ya'yanta da za ta haifa. Su ɗin ma dai haka za su tashi akan wannan mummunan tunani nata. Sannan abu na takwas wanda muka tsaya a kai shine wajibi ne miji ya adalci tsakanin matansa in yana da wasu mata. Wannan duk yana daga cikin abin da yake dawwamar da kyakkyawan zamantakewa na aure tsakanin mazaje. Dole ne namiji ya adalci tsakanin matansa idan sama da guda ɗaya ne. To adalcin sai suka raba shi. Al'adlu fil mabit, adalci a wajen wato rabon kwana. Lalle ne a daidaita mata wajen rabon kwana. Mun gaya muku yanzu akwai tsiyar da mata suke yi, wai in mace tana da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, to in an kawo amarya ko wadda ba ta da 'ya'ya, sai mai gida ya rinka zuwa wai akwai rabon kwana na 'ya'ya. In ya mata kwana biyu, ya yi wancan kwana biyu, to kuma sai koma gidan uwar gida ya ƙara kwana biyu. Na me wannan? Wai na 'ya'ya ne. Wai yana zuwa ya kwana wai don 'ya'yansa ya ɗauke musu kewa. Kuma idan ya je sai sulluɓe, sai ya tafi ɗakin uwar gida ya kwana. To kun ga ai akwai son zuciya a ciki. Ba inda shari'a ta ce wai akwai kwanan 'ya'ya. Kuma mata, ku daina barin wannan yana faruwa a gidajen ku, zalunci ne wallahi. Duk uwar gidan da ta sa mai gidanta yake zuwa yana wani kwanan rabon 'ya'ya, sai an yi wa 'yarki budurwa. Za ki je ki aurar da 'yarki budurwa, kuma wallahi wani wata tsohuwar mata ta je ce ta gana mata azaba. Ba ku da kirki, halin ku ba da kyau akan kishi irin wannan. Ku riƙe miji, ku hana shi sakat, bai isa ya fita ba sai kin ba da izini. To wannan duka mun yi magana akai, al'adlu fil mabit. Sannan al'adlu fil ata, adalci wajen al'ata. Me al'ata? Abinda duk miji zai bayar. Shari'a ta ce in dai miji zai ɗauka ya bayar, in dai mata biyu ne ko uku, to dole ya daidaita tsakaninsu. Allahumma illa wannan katuwa ce mai ƙiba, a tamfa biyu take ci. Wannan kuma ga ta dai, Allah sa albarka, siririya ce, motsatsiya irina, ba ƙiba. An gane ko? Waccan kuma masha Allah, Allah sa albarka. To kin ganin adalci shine a bawa kowa yadin da zai ishe ta. A nan adalcin shine idan takalmi ne, wacce take saka lamba 12, wacce kuma tana saka lamba 9, to adalcin shine mai lamba 12 ya bata 12, mai lamba 9 ya bata lamba 9. Kada wata saboda zazzafan kishinta ta ce ai tunda ka sai mata lamba 12, to ni ma wallahi kafata lamba 9 ne, amma sai an yanko mini cikaton nan gaba ɗaya. Kar wata ta zo ta yi wannan abun. Ina fata ana fahimta. Yawwa, saboda an samu matsala, wata mata ta gane maganan cewa a yi adalci tsakanin ainihin wato mata dangane da abin da za a bayar. To da ya zo kawo atamfa, yadin shadda, da ya zo kawowa wannan da aka auna ta, ita gaba ɗaya yadi uku za ta ci. Haka Allah ya yi ta, ga ta motsatsiya sangali, yar albarka, yar firit. Kin san haka wasu matan suke, a motse sai albarka. Wata kuma masha Allah ga ta nan ba a cewa komai, a cure. Da aka zo aka auna, baiwa Allah kam tana jan yadi wajen biyar ko shida. To yanzu mai gida ya zo kawo yadin shadda, ya za a yi? Wancan aka yanka mata yadi uku, wannan kuma aka yanka mata yadi shida. Ai sai ta ce ai bata yadda ba, ai ba adalci ba, a yanko mata ukunta, ita ma ta yi kala biyu. Da kin ga wannan ai ba daidai ba ne, ai kuskure ne.
Adalci shine yanzu ya kai ku asibiti, ke baki da lafiya, a asibiti kika ci naira 60,000. Waccan yar uwarki ita ma ba ta da lafiya, da aka je aka gwada ta za a bata magani sai ta ci 160,000. Adalci a nan shine kowa a bata abin da ta ci. Kada wata mace ta ce yaya ita ka biya mata 160 ne za ka biya min 60. Wata ta ce wa mijinta, ka ji tsoron Allah, kai adalci tsakanin 'ya'yanmu, haka annabi ya ce. Ai waccan 'ya'yanta kuɗin makarantar da ake biya musu miliyan kaza ne, ni kuma lissafin kuɗin makarantar 'ya'yana da ake biya duka duka bai wuce 250,000 ba. Da haka ƙarin nan da aka samu na kuɗin makarantar da ake biyan waɗancan 'ya'yan miliyan kaza, ita ma sai an dawo mata da shi an ba wa 'ya'yanta. Wannan ba daidai ba ne. Ku rinka fahimtar waɗannan abubuwa saboda za su taimaka muku wajen zaman lafiya. In ba haka ba za ku fake da addinin kuma ku rushe aurenku. To sai aka ce lafil hubbi wal wat. Duk inda aka yi magana miji ya adalci a tsakanin matansa, to banda maganar yayi adalci wajen daidaita soyayya tsakaninsu. Na muku bayani, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Dole ne dan adam dole sai ya ji ya fi son ɗaya. Na kuma yi muku bayani yaya ake samun miji, yaya ake samun miji ya so mutum. Don na gaya muku wani abun ma kun fi ni sani. To kowa sai ta je ta shiga kasuwa ce ta fama, ai ta bugawa. In dai mata uku ne, biyu daman mace wuka ce, wata ke wasa wata. Kin san wuta wuka in an hada guda biyu sun fi kaifi ai. Kuyas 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 sai ɗaya ta kaifa ɗaya. Amma in mace ita ɗaya ce daskarewa take yi, saboda ba competition. Da aka kawo layukan waya a Najeriya, aka bar wa layi ɗaya ya yi cewa mutane tsada, aka ta samun matsalar network, sai aka gayyato saura, sai layi ya ta sauka, ya ta arha, ya ta arha. Yanzu ka dama ka zaɓi wancan, ka dama ka zaɓi wancan, sai zama a yalwace. To haka su ma mata, wanda Allah ya bashi dama yake da iko ya yalwata su, kowa ta yi aiki, ta yi hidima, ta samu matsayi a wajen mijinta. Haka ake yi ko ba haka bane? Allah ya gyaran da mu. Sannan kuma a wajen saduwar ta aure shi ma ba za a yi adalci ba. Ba a cewa shari'a dan mijinki ya je ɗakin wacce ya kwana an yi alaƙar sunna, ke ma idan an zo a ranar girkinki wai dole sai ya yi wannan, a zo a jefa miji cikin wahala. To wataƙila bai da lafiya a lokacin girkinki, wataƙila ke kika masa rashin hankalin da kika cire masa ma sha'awa a zuciyarsa. Ya zo ya same ki a turɓune kamar an matse sabulu, fuskar ki ba daɗin gani. Yana zuwa kin haushi da faɗa, aikin banza, ina nan ina ta duba agogo, ai da yawanci ce, wallahi tallahi da yanzu ka daɗe da zuwa har ka fara gyangyaɗi a falonta, amma ni da yake yar iska ce ni, ai ba da daraja a wajenka, ai ni ba kowa bace, sai yanzu zaka dawo. Abin da ake min a gidan nan wallahi ya ishe ni. In ba ma ni aka samu mai haƙuri da juriya ba, waye zai yarda da wannan? Wannan fa mijinta ne ya dawo, iya dawowa abin da ta tare shi. Dan Allah wanda aka yi masa wannan ya za a yi neme ta shimfiɗa? Haka zaki cinye kwana biyun ki a banza. Sai ya ɗauki waya, tunda yanzu lokacin chatting ne, yana riƙe da waya yana chata fa, kina ta surutu, yana chatting tana ɗauke masa kewa, har bacci ya ɗauke shi, wayan ma ta faɗi. Gobe ma haka, da kin kama bala'i sai kama danna waya. Shikenan kwana biyun ki sun mula, kwana biyun ki sun tafi a banza. To zai iya yiwa kuma ita wacce tana da dabaru na jawo miji kusa da ita, ke kuma a toshe kike, kwakwalwar a toshe, ba basira, ba hikimomi, ba a san yaya za a yi wa miji ba. To ya zo ana zaune, kina zaune, ana zaman kurame. To kai baka magana ne? Sai ta to me zan faɗa? To ke baki iya kirkiro abin da za a yi hira ba? Haka ake zaman kurame. Wata tace wallahi malam sai mu minti 30 ba wanda ya kula kowa, aiki ya same ku. To kin ga wannan daga nan shikenan bacci sai kama shi akan kujerarsa. Wani daga falo fa sai dai ki da ana as-salatu khairun minan nawmi, zai tafi asuba, shikenan daren ya kare, bai samu mace mai kulawa ba. Wata kuma shegen kazanta, yana shiga ɗaki ya ji wani gum. Na sha gaya muku mata, duk matar da take so miji ya zama yana kusa da ita, wallahi ta tsaftace ɗakinta. Miji ba abin da ya tsana irin yana shiga ɗaki ya ji gum. Kin ga wannan gum ɗin nan, ki ji yana ce, in kin ji miji yana cewa buɗe buɗe labule, buɗe window, wayyo, An samu matsala, an samu matsala, an samu matsala. To yanzu ke da baki da kula ko da ɗaki, baki da kula ko da shimfiɗa, baki, yaushe zaki kula ma da kanki da jikinki? Da yawan ku na sha faɗa, ba so kuke a faɗa ba. Kitso fa yanzu sai namiji fa zai fita kasuwa ko unguwa sai ya jefo miki 200. Wallahi in ga 200 ki je ki tafi ki kitso, in na dawo gidan nan baki kitson nan ba sai na miki aski. To kin ga ya samu matsala. Yanzu tsakani da Allah, kin ga kitson da zaki je ki ba dan Allah zaki ba. Kin tara gashi, kullum kina dukan kai da kwarkwata. In kin zo tsifa sai an ɗebi kusan rabin kwanon sha na gari a daga kanki. Haba da Allah, ku gyara. To irin macen da take wannan, ya za a ce miji kullum ya zo ya neme ta? Rashin kula. Na gaya muku a karatu an ce wanda ya zo neman mace neman aure, lokacin muke magana akan alkhitba, muna magana akan me ya halatta namiji ya gani a wajen mace idan ya zo neman ta aure: fuskar ta da tafukanta. Abinda ba wannan ba, to zai iya tura uwarsa ko kanwarsa ko yarsa wata mace a je a duba masa ita. Duk abin da yake sha'awa, to ya tura yar uwarsa ko uwarsa a duba masa wannan. Wallahi abin da malaman suka faɗa a littafi da Larabci, ba da Hausa aka yi wannan abun ba, cewa hatta warin bakin mace, miji yana so a tabbatar masa wannan matar da zai aura tana da warin baki ko kuma tana da kula. Sai ya tura uwarsa ko kanwarsa ta je kusa da ita ana hira, tana ha tana dan shaƙa don ta ji me za ta ji. Idan ta jiyo gumus, to ta zo ta gaya masa gaskiya, wannan wanda kake nema tana da warin baki. In ya so ya aiko mata katan ɗin makilin da brush, ya ce ai ta gogawa kafin ranar ɗaurin aure, ko ba ka ba ne ba? Duk an ce a kula da wannan. Ashe suna kulawa. To in mace ta zama ba ta da kimtsi, ku yi haƙuri dai, bari in bar ku haka, na ga ba son karatun nan kuke ba. A bar magana kawai, Allah ya mana afuwarsa. To sai abu na tara wanda a kansa ne za mu ɗora mu rufe, shine wato annushuz min almar'a, fanɗarewa da kangarewar mace. Yaya miji zai yi idan Allah ya jarabe shi da mace mai taurin kai? Na faɗa ina maimaitawa, ɗabi'ar mata ba iri ɗaya ba ne. Akwai ɗabi'ar da matan sun yi tarayya gaba ɗayansu, duk kowace mace tana da shi. Amma akwai macen da zaki ga duk abin da ake so na asifatu zahira, sifofi na zahiri na fili na abin so ga ya mace, Allah ya bata, amma tana da mugun hali kamar na maciji. Ga halitta Allah ya mata, ga kyawun halitta, ga kwalliya, ga ado, ga gama abinci da wuri, ga wane ne, amma zuciyarta ɗabi'a ba kyau. Da zarar miji ya mata laifi, ta rinka fushi da shi kenan. Wannan abun yana ɓata min rai, a ce wai mace wai ta rinka fushi da miji. Ya kawo abin karyawa ko ya kawo abin cefane, ya ta sallama yana magana, wallahi ba za ta kula shi ba. In ka ci sa sai a ce ajiye a nan. Wanda ta mutunta ka sai a tura maka yarka a ce ki je babanki ya kawo, ki je karɓa. Iya renin wayo da mace za ta maka, ka zo da abin arziki, wai ba za ta zo ta karɓa ba, wai sai dai a tura maka wai yarka ta je ta karɓa. Ita fa ta fi ƙarfin ta tashi ta zo ta karɓa, kuma tana zaune a gidan. Bakin ciki ya ishe ka, ka rasa inda za ka sa kanka. Akwai matar da duk abin da za a ce ta yi, insha Allah ba za ta yi ba sai ta saba, ko za ta yi kuma ba za ta yi akan lokaci ba. Kuma za Allah ce khairun nisa man idza amarta a ata'atka. Mafi alkhairi a cikin mata ita ce matar da idan ka bata umarni sai ta maka da'a. In ka bata umarni ta maka da'a. Idza nazarta ilaiha asarratka, idan ka kalle ta sai ta faranta maka rai. Da yawan ku mata, in mazajen ku wasu suka gan ku, wallahi fushi suke, baya so ma ya hada ido da ke saboda bala'inki, yajinki da cittarki. Ku gyara. To a nan abin da malaman suke cewa, idan mutum ya samu mace nashiza, mai fanɗarewa, mai kangarewa, wallati takhafuna nushuzahunna kenan, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna Fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. To a nan akan namiji suka ce ya ladabtar da ita bi hamliha ala ta'ati qahran, ya sa ta tabi Allah ko ya sa ta tayi masa da'a dan biyayya gare shi, biyayya ga miji ne ko da a dole ne. Wannan shine maganin wannan, kar a kashe auren, kar a kore ta, kar a mata kaza, amma duk abin da za ta yi a ce to kaza ɗin nan dai sai kin yi shi. To amma malamai suka ce yana da kyau namiji ya bi matakala matakala, mataki mataki lokacin da zai ladabtar da matarsa, wato ya fara yi mata wa'azi. Ita mace yanda ake mata wa'azi ake fara mata. To in mai jin wa'azin ce kenan, wata daman bata ma san wa'azi ba. Dan wani bawan Allah ya zo yana ta wa'azi, yana ta jan aya, ta kalle shi ta ce sannu kala haddasana. Wani malami ne, Allah ya masa rahama, ya shahara da kala haddasana, kuma mata suna jin karatu sosai nasa. To shine mijinta ya zo ya dan ɗebo 'yan hadisansa, saboda an ce fa'izuhunna, yana dan mata wa'azi, yana ja mata ayoyi. Wallahi sai da ya gama wa'azinsa da komai, ta kalle shi ta ce sannu ƙala haddasana, ta juya ta tafi abinta. Wani ya ta jan ayoyi, shi ko mai ayoyi ne, yana gama ta ce sannu gafaka madaukar alƙur'ani. Gafaka shine abin da ake sa ƙur'ani nan a ciki ana riƙewa, ma'ana kai ƙur'anin ne ma gaba ɗaya a cikin ka sannu. Wato in mace ta samu guri in ta yanka wa mijinta bakar magana, wani abu wallahi sai ya shekaru bai manta ba. Ku kam Allah ya taimake ku da iya bakar magana da yarfe, amma addini ke gyara ku. To miji sai ya haƙuri, an ya tadarraja ma'aha. Maza ku yi haƙuri, wani lokacin ana irin wannan karatun, wanda yake da kakkausan hali ga mace sai ce ai wannan ana ɗaure mata gindi, ana zuga su su ta rashin hankali, ai kaza kaza kaza. To ai ba yanda za a tunda matan nan iyayenmu ne, uwata ma mace ce, ina da ya kuma mace. Mutum ya zo ya saki jiki ya ce a azabtar da mace, ya je aurar da tasa yar, aje a ce ana ɗabbaka wa'azi a kanta, ai bai zai yi bai. To a faɗi abin da shari'a ta faɗa, an ce a ladabtar da ita, lakin an ya tadarraja ma'aha. Yanzu wanda zai hau matakalar bene, ina ce sai ya fara taka matakalar ƙasa ko duk gaggawansa zai tsalle ne ce sai ya takalo matakala ta 25. To matsalan mazanmu yau, in sun zo ladabtar da matansu, la ya tadarrajuna ma'ahunna, ba sa bi a hankali mataki mataki. Duk wanda yake so ya samu nasara akan abu, ai sai ya bi sannu ko. Kana so ka samu nasara akan matarka, to sai ka bi a hankali. Idan tana da matsaloli guda 20, to yi haƙuri ka magance ɗaya tukunna. In kaga ta gyara, ka ɗan bata ta sha iska, ta ci gaba da yin 19, a bi a hankali. To ai ita ma akwai abin da ake moranta, ake cin moriyarta da amfanuwa da ita. Duk rashin kirkin mace a gida, to kuma tana da wani amfaninta da ba wanda ya isa ya yi sai ita. To tunda ka san abu yana da amfani a wajenka, ko da yana da matsala, to ba sai kai haƙuri da shi ba. To matsalan mazan wasu ba su gane ba. To sai mutum ya zo wai zai yi gyara, sai ya je sai ya tsallake abubuwa masu muhimmanci, sai ya je taro babban abu. Daga taro babban abun nan sai ta ce ni dai in dai wannan ne ka bani takardata, ka bani takardata. Ga rashin tsari. Miji ne yana da matarsa, suna tare, tana aiki, shi fa ya bata dama tana aikin nan, tana karɓar ɗan albashinta. Sai ya je auro wata wadda bata da takarda. Sati ɗaya sati biyu sai ta fara hancini. Ku duba halin ku fa. Sai ta fara turbune masa, ai da yake ita amarya ce, bari ta fara shakiyanci tun yanzu, tunda a yan lele ce ana ji da ita. Yace rabin raina me ya faru? Sai hawaye. Me ya faru? Ta ce rashin adalcin da ake a gidan nan ya ishe ta. Ya ce to me ake yi? Ta ce matarka tana zuwa tana aiki, Tana ɗaukan albashi, ni ina zaune a nan gida ina zaman wahala, ko kwabo ba na samu a wata. Ka hana ta aikin nan. Ƙwarai kuwa. Kawai sai ce a an gama, an gama. Ya ce an gama. Kin san me aka yi? Kawai sai je ya samu tsohuwar matar ya ce to hajiya, abin da ake ciki, shari'ar musulunci ta ce mai adalci tsakanin mata. Kin ga yanzu duk wata kina ɗaukan salarin ki dubu kaza, ita kuma amarya yanzu gaskiya an samu matsala, NCE nata ma bata ci ba, sai ta gyara takardarta kafin ta zo ta yi kaza. To yanzu dan Allah ina ruwan uwar gida mai aiki da NCE amaryarka? Me ya alaka tsakanin hanyar jirgi da mota? Wai shi wai anan wai ustaz ne, wai mai adalci, sai ce wai ya dakatar da aikin nan. Ta ce a'a, ba ra'ayinka ba ne, zuga ka aka yi. Ni ko ba zan maka biyayya akan abin da ba ra'ayinka ba ne. Da na san zunzurutun ra'ayinka ne, wani abu ka hango na shari'a da na tozarta, ko an kawo maka labarin na ci amanar aure, ko na wulaƙanta tarbiyyar 'ya'yanka, wannan kana da dama yau ka ce ka soke aikina. Amma tun da ba dalili, babu hujja, wata matar da ka auro ta ka sa ta hana ni aikina da nake yi, wanda ni da kai mun yadda ina yi, kuma ka yadda, kuma baka da wani matsala, baka taba zuwa baka samu abincinka a gida ba, baka taba zuwa ka samu matsalar tarbiyya ba. Ta ce wallahi ba zan maka da'a ba, idan ka matsanta ka ban takardata. Yanzu nan gurin idan har ya gano wata illa ne, kawai shikenan sai ba ta doka ya ce ki daina zuwa aikin nan. Me yasa da ka barta tana yi? Me yasa sai da kai aure kace za ka hana ta? To da yawa akwai mazajen da suna kwafsawa, suna yin kuskure wajen ainihin wato me wajen mu'amalantar matansu. Yanzu misali ana samun matsala, mutum yana da matarsa ya sai mata mota, tsohuwar matarsa ne an daɗe ya sai mata mota, sai ya aure wata, tana shigowa ƙawayenta da uwarta sai suka ce to ke kuma ina taki motar? Ai Allah ya ce maki adalci. To shikenan, yanzu kuma miji lokacin da ya auren nan abinci ma da ƙyar ake ƙarisawa. To kuma lokacin da ya sai motar nan ita kaɗai ne. Kuskuren da maza suke yi, sai wannan mijin ya ce to yanzu ne tun da dai an ce adalci, kin ga ke kina da mota, ita ba ta da mota, daman dai sai dai in nemi kuɗi in sai mata mota. Ta ce in kana da kuɗin da zaka sai mata mota sai mata, in baka da shi kuma bar mun mota ta in ci gaba da hawa. In za mu je unguwa ta zo ta zauna a gaba ko baya in tuƙa ta mu tafi, ko aro ma ba zan bayar ba. Sai faɗa ya ɗirke. Shi yanzu an daina hawa mota a gidan nan. Me yasa ya hana ta? Saboda waccar matar ba ta da mota. Ba daidai ba ne. Ha, su kansu adalcin mazan ba lalle suna gane me ake nufi da adalci ba. Yanzu ba an ce adalci tsakanin yaya ba? Lokacin kana cikin wadata, wannan ɗanka ka biya masa kuɗi ya je umra ko? Ko wannan ɗiyarka kana da alƙawari kafin ka aurar da yarinya budurwa sai ka kai ta umra. Allah sa albarka duk kayi. To sai aka zo sauran yaran ka mata, an zo lokacin aure, lokacin kayi ritaya, ɗan alherin da ake samu babu, abu ya gagara. To sai a ce dole sai Allah ya maka azaba tunda baka biya mata umra ba za ka aurar da ita? Ko kuma mace ta zo gida ta tarar da uwar gida an kai ta aikin hajji, ko ta tsakiya an kai ta aikin hajji, tana zuwa ita ma sai ta ce to baɗi fa kujera ta. To yana da kuɗi ne? Yana da hali? In an yi magana ce to ai ka kai ta aikin hajji, ni baka kai ni ba. Inda kuna tare ne a lokaci guda, bai da hakkin ya ware ki ke kaɗai ya kai ki, bai kai waccar ba, sai muku ƙuri'a. Ƙuri'an nan dama amfaninta wacce Allah ya sa rabanta ne, baɗi inda hali to ba sai an sake ƙuri'a ba, kawai sai a biya miki. To tunda kin yadda ba mace mai hankalin da za ta ce ai haka, to yaya ke ma za ki zo Ke ƙoƙarin kashe auren 'yar uwarki da jahilci. To duka waɗannan matsaloli matsaloli ne na zamantakewa na auratayya da ma'aurata suke fadawa cikin kuskure, wallahi ba sani ba. Allah sa mu gane, Allah sa mu gane, Allah sa ku gyara, su ma mazan Allah sa su gyara. Don haka ya iya bi a hankali kamar yadda Qur'ani ya kawo at-tadarruj wajen gyara mace annashiza mai taurin kai, ai mata wa'azi, a tsoratar da ita. Idan bai haka ba, a yi amfani da ladabtarwa na bugunta, amma duka Annabi ya ce ghaira mubarrah, dan bugun da zai dan sa dai ta gane fushin miji, amma ba bugu na karya kashi ba, ba bugu na fasa jiki ba. Duk Allah baya son wannan. Manzo Allah ya ce yanzu ɗayan ku baya jin kunya ya daga hannu ya daki matarsa kuma ya zo ya nemi ta shimfiɗa? Baya jin kunya? Ya ce waɗanda suke dukan matansu a cikin ku, laisa ula'ika bi khiyarikum. Kaga dai akwai aya da ta ce fadribuhunna din, dan a fassara maka me ake nufi da ad-darb din. Ya dada faɗa, ya ce darban ghayra mubarra. Ya dada yin bayani, ya ce mafi ba mai alheri ba ne a cikin maza mai dukan matarsa. Da haka maza su kiyaye, yanzu yayin dukan nan ake yi, duka, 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 bugu. Ku ji tsoron Allah. Mutum bai zai ji daɗi ya kai ‘yarsa budurwa, yana son ta, yana ƙaunarta, gidan miji, ya kai gado, ya kai katifa, ya kai kayan lefe, ya kai, ya kai, ya kai, ya hada ta da keken ɗinki, ya yi kaza, kawai saboda ta yi wa mijinta laifi, wai ya ji labarin wai miji ya sa ta a ɗaki yana bugunta ba. Wallahi ba, wannan zalunci ne, kuma ba uban da zai yarda da wannan. Da haka ku daina yi. Kuma duk wanda yake bugun matarsa sai an bugi yarsa. Ke kuma idan ya zo zai dake ki, ki put, ki ja hijabin ki sai dai waje, ki ce wallahi mai gida kashina ba zai iya ɗaukan dukanka ba, kar ka zo ka karya ni. Wannan fitar a lokacin ba sai an nemi izini ba, saboda wani idan ya zo dukan, duka yake na ɓalla ƙashi, duka yake na raunatawa. Duka wannan matsaloli ne da suke faruwa a cikin zamantakewa na auratayya tsakanin miji da mata. Rashin ganewa yakan kashe auren. Abu na 10 da malamai suka yi bayani cikin adabul mu'ashara, suka ce akwai adabul jima', ladubbai da dokoki da shari'a ta shimfiɗa na kusantar juna. Ba wai kawai namiji ya zama kawai burinsa ya yi aure shi ne kusanci mace ba, ba ƙa'idar shari'a, ba kula da yanayi, ba waye da sauransu. A'a, ita mace fa ba dabba ba ce, ya kamata a gane. Kuma ba wai manufar auren kawai shine wannan alaƙar ba kawai, akwai abubuwa da yawa. To a nan gurin abin da ya kamata a kula da shi, a bi hanyar shari'a yadda ta koya mana wajen kusantar juna, ita ta kula, shi ma ya kula. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna ahadakum, da ɗaya daga cikin ku zai zo wa iyalinsa yayi addu'a, Allahumma bismillahi, ya ce bismillahi, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ya Allah, ka nesantar da mu shaydan, kuma ka nesantar da shaydan da abin da ka azurta mu. Yace idan Allah ya azurta samuwar ɗa a wannan kusantar juna da suke a wannan dare, shaydan bai isa ya shafi wannan ɗa ko ya cutar da shi ba. To yau nawa ne suke yin bismillah, suke ambatan Allah? Ba su da yawa. Ya ce bismillahi ne ta'abbudan lillah, ko ta ce bismillah ko ya ce bismillah, da yawa ba a yi. Wani abun ake shagaltuwa da shi. To tunda aka bar sunna kuwa, aka bar shari'a, to a ga a haifi 'ya'ya marasa kunya, 'ya'ya marasa albarka. Sannan da wata ɗabi'a da maza suke da shi, an ce mace ta yi wa miji da'a a shimfiɗa, tabbas. To amma ita ma mace tana da uzurorinta. Ba mamaki ba ta da lafiya. Ba inda shari'a ta ce matarka ba lafiya dole sai ta jawo jikinta a haka ta biya maka bukatarka saboda jarababbe ne kai. Ba ta da lafiya, haƙura ka ƙyale ta. Kai ma idan baka da lafiya ba ana ƙyale ka ba? Idan miji bai da lafiya ba mace tana zuba mai ido ba? Sau nawa mace take jinyar mijinta shekara 5, shekara 6, 7 bai da lafiya, ci da ƙyar, tashi ci sha da ƙyar, zama da tashi duk da wahala, ta haƙura da shi. To yaya mace za ta zama ba ta da lafiya Namiji ya zo ya takura, ya ce ai hakkinsa ne, bai damu ba, kawai tana cikin ciwo, jikinta yana zazzaɓi, tana zubar da mura, majina, ta yi ni bata ci ba, ta kwana a kwance, ta yi ni a kwance. Ko mutum ya zo ya matsanta mace akan wannan yanayi. Gaskiya ya kamata malamai su rinka bayani akan irin waɗannan abubuwa da suke ɓoye. Akwai mazajen da fa suna ta'addanci a cikin gidajensu, suna fakewa da cewa su hakkinsu ne iyalinsu, amma suna shiga hakkin matan. Yanzu ana iya samun mace da zarar ta samu sabon ɗan ƙaramin ciki, to laulayi kawai. Wallahi akwai matar da su sami ta ce, wallahi malam, abin na kamar taɓin aljani. Ta ce da zarar na samu juna biyu, gaba ɗaya fita nake daga hayyaci na malam. Ciwon safe daban, na rana daban, ba na iya girki, ba na iya kaza, mai gida ya zo ba na iya masa hidindimu. Har na kwammace in ce mai gida na, in dai na samu ciki, ni ko zai bani in je gida wajen iyayena kawai sai na haihu na dawo. Wannan fa cikin wata 3. To dole miji idan Allah ya jarabe shi da mace mai irin wannan ɗabi'ar, to ya gane ta. Kaga wannan ƙarin aure ya kama ka tilas. Ya haka ne mana, ƙwarai kuwa. To ya zauna abin nan, ai akwai larura ai, ko ba haka ba ne? Ku ci gaba da, ba wai cewa ne ya sake ta ba fa, ku fahimce ni, ya riƙe ta a ci gaba da ta larura ta, ta shan maganinta da allurorinta, Allah ba da lafiya, amma ya ƙara wata. To ya za a yi zama, za a yi jinya tare da ita? Ba ku da adalci wallahi, ba daidai kuke faɗa ba. To sai inda akan ki ne da sai ki faɗa, ki bari sai yarki budurwa kin aurar da ita, sai ki ce wa mijinta ya ƙara mata biyu, nan ne za mu gane imaninki da takawarki. Abu na biyu shine akwai wata ɗabi'a da maza suke da shi na zuwa namiji ya je ya shawo magani ya zo ita azabtar da mace. Malamai suna wa'azi, wasu kuma sun yi shiru ba su yi wa'azin ba. Ya kamata a duba wannan ababin shari'a. Haka kurin mutum ya je gurin mai sai da maganin gargajiya a tike, mai sai da maganin gargajiya a kasuwar kaji, irin mutanen nan masu batsa, ai kaza kaza, ai in namiji ne, ai wannan kaza kaza. Sai ki ji abokinsa yana cewa kaji fa, kaji fa. Sai je ya siyo magani, ya sha magani da zai fitar da shi daga hayyacinsa da Allah ya yi shi, ya zama kamar ɗan ƙwaya. Ya zo ya samu baiwar Allah, itai mata azaba, itai mata azaba. Kawai an fake da addini cewa shari'a ne mace ta ba wa mijinta dama, to kuma shari'a ce ta ce miji ta azabtar da mace. Wannan ba daidai ba ne. Kowace da irin yadda za ta iya jurewa. Wata mijinta ya matsanta mata, kullum ya zo, kullum ya zo, ta ce kaga ni ga yadda Allah yi ne, na baka dama ka je ka ƙara wata, ka rinka bari na da ɗan huta kwana biyu. Ita ma ka je, ta ce wallahi ba zan iya ba. Me yasa? Ta ce wallahi ba na son ka ba ne, ba kuma ƙaunarka ce ba na ba. Ta ce wallahi ɗabi'a ce haka, kai mun afuwa, kai haƙuri, kai haƙuri. Maza, duk wanda ya je ya sha maganin ƙarfi ya zo ya azabtar da mace, ya fidda ita, shi ya fita a hayyacinsa, ita ma ya fidda ita a hayyacinta, ya batta da jinya da wahala, ya sa mata tsoronsa a cikin zuciya, wallahi ce Allah ya tambaye shi. Ba wani uba, ku tsaya mu faɗi wa mu ga kanmu gaskiya, ba wani uba da zai yadda ya ɗauki ƴarsa budurwa ya kai wa wani, wai ije ije ya shawo wata, ka dalla ka ajiye sai na gama bayanin nan. Wai nuna mai yake wai lokaci yayi, ba mamaki ma zugo shi aka yi, ba sa so a faɗi gaskiya. Yanzu akwai uban da zai yadda ya aurar da yarsa yarinya, yanzu irin auren da ake wani lokacin ƙananan yara 'yan mata, shikenan ya aurar da ita, sai ya je cike je siyo maganin gargajiya, ko ya je kasuwa wurin masu sai da kaza kaza ya siyo magani, ya zo ya ta galabaitar da yarinya ko da ita daga hayyacinta. Wannan ba daidai ba ne, al'ada ce ta banza. To ya ake so mutum ya tsaya ala saliqatihi wa sajiyyatihi, yanda Allah ya yi ka.
Yanda Allah ya halicce ka, ana iya samun rauni na namiji, ciye-ciyen abubuwa, shaye-shayen zaƙi, watakila shaye-shayen abubuwa na zamani, shan maiƙo yana iya raunana namiji, ya zama ya samu rauni, baya iya biya wa matarsa buƙata. To a nan ya halatta ya amfani da magani in ya nemi shawarar likita, maganin da zai ƙara masa ƙarfi ya zama normal rayuwa ce nan kuma don kai ya shiga hakkinta. Amma lafiyar ka kalau, ka je abokanai suna ta zuga ka, suna baka ƙwayoyi, wani duk wata ƙwaya komin tsadarta in dai na wannan harkar ne zai je isiyo ita azabtar da 'yar mutane. Wannan ba daidai ba ne. Kun fahimci wannan? To amin. Yanzu za ki ƙara addu'a ta biyu kuma. Akwai kuma masu shan maganin mata su ma. Ba a ce Allah ji kan malam ba. Akwai masu shan maganin mata. To ku ji tsoron Allah, mata da kuke zuwa ku sha maganin mata ku hana maza bacci. Ta je ta sha magani ya fitar da ita daga normal sha'awarta na ɗan adam. Ku daina rayuwar auren ba wai wannan ne kawai ba. Shi abin da ake so sa'atan fasa'a. Kana sha'awa, kana buƙata, kai. Baka da buƙata, aje kowa ya harkarsa. Amma mata yau ba inda ake cin kuɗin su irin maganin mata. Ta sai da gadonta, ta ɓangare ɗan gadon mijin fa, ta ɓangare shi, ta je ta sai da shi wa kafinta. Ɗan kwabet ɗin da aka yi mata ta sayar da shi, ta sai maganin mata. Kullum miji baya iya bacci, sai dai ana tashi tashi, na gaya maka tashi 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 tashi. A'a, ba zai yi ba. A bashi ya huta. Dabba ne shi, ko doki ne shi, ko jaki ne shi? Yaya za ku rinka zuwa kuna shan magunguna? Ku ɗin ba a daidai kuke ba, ku rinka fitar da mazajen ku daga halittar da Allah ya yi su. Har a zo ana yarfawa namiji bakar magana, gafara da Allah, kai kuma kai namiji ne ma ka zo ka abin nan. Mata ba take ga mijinta haka, sai wai yana cikin haushi an gaya masa bakar magana, alhali ita ma ba a daidai take ba. Da aka shan maganin maza na muku bayaninsa, wanne ne ya halatta, wanne ne bai halatta ba. Duk abin da ya kai akwai cutar da ɗaya ɓangare haram ne. Duk wacce ta je ta sha wani maganin mata da sunan mallaka, da sunan a sa miji kullum yana makale da ke, kin fidda shi daga hayyacinsa, ko bai da sha'awa sai an sa shi ya kusance ki, a fidda shi a hana shi sakar, bai da hutu a ɗakin ki. Na rantse da Allah zalunci ne wannan. Ko ku ji daɗi ko ba ku ji daɗi ba, ko kun yarda ko ba ku yarda ba, Allah muku afuwa, Allah ya mana afuwa. To waɗannan su ne abubuwa na ƙarshe da za mu tsaya a kansu, shine ladabin haihuwa. Shi kuma wannan na muku karatu akan haihuwa da ɗaukan ciki ko? To ya kamata ma'aurata guda biyu su kula da ladabi na haihuwa. Miji ya kula da ɓangarensa, me nauyin da yake kansa in matarsa tana da ciki. Sannan ke ma kuma ki sani menene abin da shari'a ta ce ki yi, ki kula da cikinki. Waɗannan abubuwan suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. An ce ba a so namiji a cikin ladaban haihuwa, ba a so namiji abin da matarsa ta haifa ya nuna ya fi sha'awar namiji sama da ya mace. Ma'ana wato Allah ya sura farahahu bizakari wa husnahu bil unsa. Kada ya yawaita wai mace ta gama wahalan naƙuda ta haihu, maman bebi me aka haifa? Ya mace. Ya yi ta fushi. Daga nan in ya fita daga asibitin nan ba zai sake dawo ba. Kuɗin ɗan gadon asibiti da kula da ita da waye ya daina zuwa. Kin san me hana shi zuwa? An haifa masa ya mace. Haram ne wannan. Kada ita kuma mace, ita namiji take so, mace take so ta haifa, sai Allah ya kawo ɗa namiji. Ana saukewa yana jariri, ana cewa me aka haifa, ana ce mata ɗa namiji ne, kuma ita mace take so. Ta nuna baƙin ciki akan me yasa ta haifi ɗa namiji ba ta haifi mace ba. Haram ne shi ma wannan. Sannan abu na ƙarshe a wannan, malamai suka ce cin fuska ne, rashin godiyar Allah ne.
Mace ce wata 9 tana ɗaukan ciki, ta gama wahalar naƙuda. Lokacin da take wahalar naƙuda fa, kana shagonka ka ce a yanka maka balangunka na yamma. Wallahi wani matarsa tana naƙuda ana yanka masa tsire da balangu, yana ci lafiya lau. Yawanci ba sani ba. Ko kuma matarka an kai ta asibiti, yawanci wasu mata da daddare suke haihuwa, da wahala namiji fa ya ƙi bacci dan an kai ki gadon asibiti. Ki duba bala'in da kike fuskanta lokacin da zaki haihu. Ana ta waya, ana cewa to yaya ake ciki, tana ta nemo kususu, tana ta je kaza, har yanzu ai bata sako ba, ta fashe, a'a bata fashe ba, a'a wai goganki yana zuwa daman tun da baki nan, kafin ya ƙariso zai tsaya bakin titi a yanka masa tsiransa na 5,000, ya biya shagon madara, ya siyo madararsa lafiyayya ta 3,000, ya nemi ruwansa mai sanyi, ya shigo ɗakinki yana alhamdulillah alhamdulillah. Sai ya ɗan buga waya, kuna yaya, kun isa asibitin? Eh wallahi ko asibitin wani baya zuwa. Ya zauna ya ci tsiransa, ya more, ya haɗa da madara, ya more, ya sha ruwa, ya yi gyatsa. In yana shan magani ya sha maganinsa, kawai sai ya kwanta ya rufe ƙofa ya saki fanka, cewa zai in duk abin da ya faru da asuba a mun magana. To yanzu mace ta gama wannan abin, kawai kuma kana zuwa wai sai ka ga abin da ta haifa wai ba shi kake so ba, kuma wai a fuskar ta wai ka nuna mata kana bakin ciki, me yasa ta haifa maka ya mace? Wannan rashin addini ne, wannan rashin addini ne. Shi yasa kullum mata, na gaya muku mata, wallahi ku zaɓi zaɓin annabi. Manzo Allah ce ka nemi mai addini. Na kuma gaya muku an ce mai addini ba ana nufin dole malami ba, amma ko yaya wanda zaki aura ko wanda zaki aurar da yarki, ku binciki addininsa. Idan yana da addini za ku samu sauƙin rayuwa da shi, ba zai ba ku ciwon kai da hawan jini ba. To kada namiji ya rinka yawaita nuna baƙin cikinsa ko farin cikinsa akan wani abu. In na ce farin ciki, ma'ana yana farin ciki tunda namiji aka haifa masa, amma da mace ce kuma zai baƙin ciki. A'a, malamai suka ce la yadri fi ayyihim alkhair wal baraka, bai sani ba a cikin ɓangaren guda biyu, ‘ya'ya mata ne suka fi albarka ko kuma ‘ya'ya maza ne suka fi albarka. Sannan kuma mun gaya mana, mun yi bayani akan ladabban ya za a yi wajen haihuwa, wajen yi wa yaro suna da ɗaukan sadda ya masa taniki da sauransu, duka da sauransu. Duka wannan abubuwa ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan kuma abu na ƙarshe shine saki. Lalle namiji ya koyi yaushe ake sakin mace. Wannan shine abu na 12. Maza fa suna kuskure, suna sake matansu a lokacin da bai kamata sake su ba. Wasu mazan inda za su sake mace ma ba su iya ba. Ya ɗauka kawai da ransa ya ɓaci sai zo ce ya sake ki. Ba haka ba ne. Ana yin saki, amma Allah baya son saki. Na farko dai malamai suka ce shari'a ba ta so mutum ya saki matarsa min gairi zambin, haka kurin ka sake ta ba tare da wani abu ba. To kuma yau ana yi haka kurin, da zaman lafiya da ladabi da biyayya da komai, ba abin da kika rage masa. Ashe a yawonsa a Facebook ya je ya haɗu da wata, ko kuma wani abokinsa ya kawo masa wata. Kin san abokanai, sai aboki kawai sai zai ɗauko maka budurwa ya ce gashi, shi fa bai ƙara ba, amma ana cewa ka ƙara na maka mata. Haka aka kamo wani kes a garin nan, wata yarinya sun samu saɓani da mijinta. Mijin ya zo yana bayani, ya ce abokinsa ne kawo masa mata. Na ce kai kuma neman mata kake sai abokanai za su kawo maka? Ya za ka zauna lafiya da matarka alhali kana jiran aboki zai kawo maka mata? Bukata kake yi? Ce masa kai kana so? Yaya namiji bai nuna yana buƙata ba, aboki kawai zai je kawo masa wai mata ya aura? Duka waɗannan kurakurai ne da mutane suke aikatawa akan harkar auratayya. To sai kiga aure ya zo ya rabu. Haka kawai ka ce tashi ki tafi na sallame ki, ba uzuri, ba a so. Halal ne ka sake mace, amma ka tuna in yarka ce da ka aurar da ita. Haka kawai dare ɗaya miji ya ce ga takarda na sallame ki tafi.
Manzon Allah ya faɗa hadisi, duk wanda zai aikata wani abu a cikin ku, to ya rinka tuna cewa wannan abin in an yi masa zai ji daɗi. Abu na biyu, ke uwa, kar ki rinka kashe auren yarki ko ki nemi kashe auren yarki haka kurin, miji bai cutar da ita, bai mata komai ba, saboda kawai wani saɓani naku na can na gefe ku hana 'ya'yanku zaman aure. Kuma ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Abu na uku akan at-talaq, suka ce haram ne mace ta matsanta wa mijinta ta kai shi bango ta sa dole sai ya sake ta. Haram ne mace ta rinka yi wa miji kora da hali, tana so su rabu ta kama masa rashin kirki da rashin mutunci. Haka yau da yawa daga cikin matan zamani wasu suke yi. Tana so ku rabu, ba za ta ce ku rabun ba, sai ta rinka yanka maka tsiya. Kai da kanka za ka ce wance tafi, na haƙura. To wasu kan ma, wani ya ce wallahi malam, takardarta ta yago farasol da biro ta ɗauko ta ɗora mu, ta ce bismillah, idan wance ce ta kira sunan uwarsa ba uwar miji, ta ce in wance cikin halal ta yi ta haife ka, rubuta min takardata. Yanzu dan Allah kina da hankali ke wannan? Akwai wanda biyo shi ta ci kwalarsa ta shaƙe masa wuya a sauran ƙofar gida. Ki sake ni. Ta ce wallahi ba zan sake ka ba sai ka sake ni. Yau ga mijin yana cewa a sake shi, an ƙi a sake shi. Ki sake ni, ta shaƙe shi ya shaƙu. Ya ce je ki ɗauko takarda da biro. Da yake ba ta da wayo sai ta sake shi. Da ta ɗauko takarda da biro, daga nan ya wuf ya shiga mota, uku ya tafi abunsa. Da ya zo dawowa ya dawo mata da kajinta lafiyayyu. A'a, har da wahala kuma ta na gode, ashe kana so na kana. Ta manta, ta manta. Haka kuke ai, akwai rauni. Duk wanda matarsa ta addabe shi ta gallabe shi, ya rinka shigowa da yan leda bag ya ga aiki da cikawa. Ɗan leda bag, haka ne ko baka bane? Yawwa, to a rinka kula da ku. Ku daina yin abin da sai kun matsanta wa miji ya saka. In kai dan halal ne ka sake ni. An kawo min cases na aure da mata suke da fitina irin wannan. Na yi faɗa, na yi faɗa, wata da aka kawo min ita kamar in rufa ta da duka. Na ce ba ki da hankali, yadda aure yake da tsada yanzu maza tsada. A'a, to mata ne suke arha? Su fa malam, su mata duk inda suke, su ba su yadda a ce mata suna arha ba. Su a yakan da ka gan su cinkutsin nan a matsayin mai ai kasuwa ne, ai wai ba dama an isa. To ya za mu yi? Kuna da tsada? Eh, kuna da tsada. Yanda matan nan suke da tsada da wahalar aure, gaskiya ne wallahi. Allah ya saka da alkhairi. Ya za ki zo kina cewa sai an sake ki? In ta kwafsa masa wani abu, in yayi magana, wai me yake damun ki? Sai ta ce saki nake so. Haramun ne wannan. Manzo Allah ya ce ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'sin, duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta ba komai, ba uzuri, ba dalili, wallahi ba za ta ji ko kanshin aljanna ba. Yace kanshin aljannan nan ana jin sa ne tsakaninka da aljanna tafiyar shekara 500. Da haka mai kitififi, mai surutu, mai fitina, a matsantawa miji sai ya baki takarda ki tai mai bala'i, kina cewa ya sake ki, ki sani in dai babu uzuri a shari'a karɓaɓɓe, kika ta matsantawa sai ya sake ki, ya sake ki, to ba za ki ji ko ƙanshin aljanna ba. Ina fata ana fahimta. Sannan shi miji ba a yin sake koyaushe, ya sake ta tana cikin tsarki. Ki gaya wa mai gidanki in zai sake ki, in dai sakin sunna ne, to kina cikin tsarki. Kamar ya sai ya bari sai matar ta yi al'ada, tana gama al'ada bai sake kusantar ta ba, to a lokacin ake saki. Wannan shine wato saki mai kyau wanda shari'a ta yadda, kuma babu wani idda mai tsawo. To amma mace, namiji ya kusance ta watakila da juna biyu a jikinta, to ya sake ta, yukhsha An yutila alaiha al'idda, ana jin tsoron kar ya tsawaita mata idda. Yanzu sai ya sake ki, ashe kina da ɗan sabon cikin ki na wata 1, wata 2, kina jiran jini wata 1 bai zo ba, kina jiran jini wata, kina jiran ki idda, sai gashi ciki ya fara girma. Dan Allah bai yanka miki aiki ba? To a babin tausayi, ba wai haram ne, ba wai kuma in an sake mace tana da ciki bata saku bane, ta saku. Amma Qur'ani ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Ko dai a bari dab da za ta haihu, an gama wahalhalun ciki, sai a sake ta. Amma ya zo ya sake ki da cikin wata 2, baya kawo madara, baya kawo abinci, kuma kina ɗauke da cikinsa, shi ya hana kike aure, kuma ya kore ki a gidan shi, kuma baya ciyar da ke. Mazan yanzu in mutum ya saki mace da ciki ba sa ciyarwa. Ban sani ba alƙalan ne ma suke ɗaure musu gindi ko ba a kai su kurkuku ana ɗaure saboda wannan laifin. To shi yasa ba a son namiji ya tsawaita wa mace idda. To mijinki idan zai sake ki, ko in ce mijinta idan zai sake ta, to ya sake ta bayan ta samu wato tsarki. Abu na biyu, tsarkin da bai sadu da ita ba. Abu na biyu, ya mata saki ɗaya. Kar a yi biyu, kar a yi uku, a yi haƙuri a yi ɗaya. Duk bala'i ya kika yi wa kaza kaza kaza, sai ya ce to ya sake ta saki ɗaya. To ɗaya kenan, akwai saura nawa? Biyu. Amma namiji ya zo yana cikin fushi, ya sake ki saki 367.7. A haba alaji. Kuma yawanci mazan nan idan sun yi sakin fada na sani suke yi. Wani mutum ya maza ya dakura mini, ya matsanta mini waya yake, malam an samu matsala, me ya faru? Wallahi malam ni dai ina son matata. Na ce to cewa na yi baka santa, me ya matsala? Wallahi malam an dai samu matsala, yanzu ya za a yi? Ni wallahi wai ashe na sake ta. Na ce kamar yaya? Na ce kira ta, aka kira ta. Ta ce malam ya mun ɗaya, ya mun biyu, ya ta ce malam kullum bakinsa in na masa abu, zan sake ki, za ki bar gidan nan, sai in sake ki, wallahi wallahi sai in kore ki, zan sake ki. Akwai mijin da shi kullum barazanarsa, zan sake ki, zan sake ki. Zuciya ta ɗebe shi, ya je ya loda mata ukun, ya manta. Tana gamawa, yana gama mata, ta ce to baban ummi yau kan an gama. Ya ce me? Ta ce na uku kai. Wallahi a'a, na fasa waɗannan wanda na yi, na fasa su. Kun ji jahilci. Wai namiji wai sai ce wai ya take ki bayan shekara 2, shekara 3, wai idan ya ga saki uku ne wai sai ce wai to wai ya fasa wai na bayan. Ba na ce ku rinka tsoron masu ilimi ba, ku rinka tsoron masu masana ba. To wata mata ta ce wallahi malam a yi haƙuri, ni dai a lissafi na saki na tsakani da Allah mijina ya min ya fi tara. I wallahi malam, wallahi malam haka ta ce ya mata ya fi tara. Na ce kina ina? Ta ce malam muna tare mana da 'ya'ya da zuri'a. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ta ce malam kar kai wani bincike, na gaya maka saki. Na ce sakin yaya ake? Ya ce shi wane wane ya sake ta. Ta ce wallahi yana dawowa, yana dawowa da daddare. Ta ce kawai sai ce ke da Allah taho da Allah. Ta ce ni kuma sai na biye shi. Wani karatu ne na yi ta ji. Ta ce yau daman ashe haka ne? Ta ce ya fi tara. Wannan fatawar da aka mun na daɗe ina ta jujjuya, na ce to yanzu ya za a yi a kashe auren nan, kar a kashe shi, ya za a yi, matacce ne. To amsa dai sai baɗi zan baku amsa ya na gaya musu insha Allah. Allah ya sa muku albarka, Allah ya sa a dace. Akwai abubuwa masu ɗan daɗi wallahi waɗanda suke suna abin nan, gashi kuma lokaci ya riga ya ƙure. Wallahi jirginmu ya gama shiryawa, yana nan a airport yana jira. A wani airport? Kumo airport. Insha Allah ta'ala bari in dakata anan insha Allah ta'ala saboda ƙurewan lokaci, kuma da fatan Allah maɗaukin sarki ya sa mana albarka. Kafin na rufe, mu zo kan tambayoyi da kuma gabatar da bakinmu da suka zo mana daga Kano. Akwai wani albishir Da nake so zan yi muku da ɗaya daga cikin ɗalibai Allah ya mata a ta samu daga ƙasar America. Muna cikin wannan karatun shekaran jiya, idan za ku iya tunawa, na yi bayani cewa akwai wata daga cikin 'yan Hizba wacce take ita ce telanmu ta mata marayu. Telanmu ta mata marayu. Da muka zo za ta yi mana ɗinki, sun mana ɗinki ɗaruruka na marayu, kamar yadda kun gani dai mun raba. To, shikenan sai na ce mata, to nawa za mu ƙara, tunda yanzu komi farashi ya ƙara? Baba Tinubu ya ce a kula da Najeriya, al'amura sun yi sama-sama, kowa ya kama jikinsa. Ta ce ita ba abin da za a ƙara. Ta kira telolin na ƙasan, ta ce ko taro ba za a ƙara ba, tun da dai ɗinkin marayu ne. Malam, kawai abin da aka bamu bara a bamu bana. Nayi nayi na ce a ƙara mata kuɗi, ta ce a'a. Ashe bayanin nan da muka yi, akwai wata baiwar Allah mai suna Hajiya Aishatu daga ƙasar Amerika. Duk wannan karatun da muke a gabansu ake, suna nan mata da yawa a ƙasashen duniya, su kuma zuciyarsu tana makale a nan. Suka ce, malam, kana ɗauke mana kewa wallahi. Shine ta ce wannan mata a matsayinta mace, matar aure kuma mace, kuma ta shiga Hizba, sannan kuma tana da sana'a, bata zaman banza ba, kuma aka zo aikin da'awa, ta ce ta ba da gudunmuwarta. Ta ce to a yi mata albishir, a gaya mata bayan sallah za ta sai mata sabon keken ɗinki. Allahu akbar! Allah ya saka da alkhairi. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ji abin da muka yi da ita. Yawa, shi kun ga wannan abun yana da albarka. Yanzu kun ga dan Allah ita wannan matar ta yi ko? Ni ban sani ba, kawai naga tana ta kira, ana kira, naga lambar America. Ta ce mu ne ɗalibanku daga America.
Allah shi ƙara basira. Allah Ubangiji ya taimaka muku cikin irin wannan iyaka aiki da kuke da ba mai inganci ga tarbiyya musulunci, especially kan a mata. Masha Allah, da yaranmu da iyayenmu da kakanninmu gaba ɗaya. Gaskiya muna follow sosai, ina sauraron ku sosai. Masha Allah, jiya ma na gani, tabarkalla, masha Allah, an yi rabon kayayyaki, su atamfa da makaroni, masha Allah, da hijabai na yara. Kuma mun gani su sosai, mata suna iyaka ƙoƙari, har da mazan ma, amma iyayen mata na iyaka ƙoƙari. Insha Allah na gani kuma a cikin Hisba akwai matan da take kula da ɗinkin marayu. Insha Allah hankali ya kwanta, ina neman al'umma, zan yi alkawarin a saya mata tela ƙari saboda ta kyautata wannan taimako da take mai albarka. Insha Allah. Na gode sosai. A gaya musu yara ɗalibai kuma da marayu da iyayen mata da maza gaba ɗaya su samu addu'a. Hajiya Aisha da zuriyarta da duk dai kulli musulmi, Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka. Ina neman wani addu'a, Allah biya mu bukatutun duka na alheri.
To Allah ya mata albarka. Ita wannan mata daga ƙasar America, ku tsaya in daɗa gaya muku. Ai bayan ta gama wannan ɗin, sai ta ce a bata account na asusun taimakawa marayu. Ta turo da kuɗi ₦250,000. Kuɗi ₦250,000, ta ce wannan a yi wa marayun nan ɗinki. Shine kuka ga an ɗan taimaka, an daɗa ƙarawa, dan da ai mun gama muka ɗan daɗa ƙarawa. To a yi mata addu'a. Yanzu wannan ‘yar uwarku ce mace musulma, Allah ya mata arzikin aure, ta tafi Amerika. Tana Amerika, ƙasar Amerika, bata daina bin addini ba. Tana ƙasar Amerika, bata daina sauraron malaman addinin musulunci ba. Ke ku kina nan inda ake wa'azin ba kya zuwa. To wannan baiwa Allah, a mata addu'a, Allah mata albarka, Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah ya shirya mata da 'ya'yanta. Kuma insha Allah ta'ala bayan sallah na tabbatar za ta neme ni in ta huta, za a siyo wannan keke. Ban sani ba ko mu ajiye keken sai baɗi ko mu aiko shi ko ya za a yi. To za a turo. Ita Ita shugaban 'yan Hizba a wannan, to ai haƙuri shugaba, ki haƙuri, yayi subutar baki wallahi, ba shugaba bace ba. Ita mai shugaban teloli na marayu, muna miki albishir. Ita haka bata san wannan ba sai yanzu ɗin nan da ta ji. Kin ga aikin alherin da kika yi, Allah miki albarka. Ita ce malam mata malam Dahiru da'awa. To Allah ya mata albarka. Bari in gaya muku wani tsoron Allahnta. Kun ga mun yi wa ta yi wa marayu ɗaruruka ɗinki ko? To ita kanta ashe a gidanta akwai marayun da suka riƙe birjik. Daman gidanta duk kuma ba inda ake aje marayu in gidanta. Wallahi matan nan ta kasa buɗe baki ta ce mini, "Malam, a gidana akwai marayu, a yi musu ɗinki." Wallahi ba ta yi ba sai da aka gama ta zo take min magana, ta ce, "Malam, to gashi dai an gama, kuma marayun gidana a gabana, a gabansu ake wannan ɗinke-ɗinken, suna nan dai, kuma dai su ma dai ba a yi musu ba." Na ce, "Yanzu da marayu a gaban ki baki faɗa ba?" Ta yi shiru take ba kai. To insha Allah na yi alkawari bi idnillahi ta'ala waɗannan marayu nata za mu ɗauki list ɗinsu, kuma su ma insha Allah za a yi musu wannan ɗinkin da ikon Allah. Eh, da ikon Allah. So bari mu dakata anan insha Allah, sai mu yi abu na gaba wanda za mu tashi insha Allah. Wa bi hadal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.